To, ai wataƙila kun tafi da nisa. Maganar imani da kuma ganin zahiri a ita ce ake ta wasa da hankalin mutane a yau. Kai kalli musulmi mun dawo angalala. In ba imani da aƙida mutum angalala ne, in suka taɓo sai ta dinga kaɗa shi. Amma akwai imani shine tirki, ba abin da zai kaɗa shi. Yanzu kwanakin baya haka kurin aka dinga tura a wayoyi ƙubban nan koriya ta Annabi alaihi salam, ko aka gani wani haske yana tashi, yana ta nuno shi, an taru ana ta kabarbari, kuma jama'a wai sai mamaki ake, wai albarka da barka. Yanzu Annabi alaihi salam shine sai an ga wani zaka yi daina daraja. Wannan shine shirman da aka shiga ai. Daga gani Yahuda sun tabbatar musulmi yanzu ba su da tarbiyya, ba su da imani. Annabin wannan mai tarin albarka alaihi salam shine sai ka ga wai haske yana tashi da ko da ya kubbarsa, wai an tana kabara shine ake nuna wai yana da daraja. Ina ruwanka da wannan? Irinsa ne haɗarin da muka faɗa yanzu ai. Kwanan nan ma kuma an zo an ce wai an ga Ka'aba ta buɗe, ana ta jin ko kiran sallah daga ciki, wai shine kima. To kiran sallah sai ka ji shi da Ka'aba zaka san yana daraja. Ka'aba tana da daraja sai an jo kiran sallah daga cikinta. Irin wannan shine shirman da muka shiga, sai mun ga abu na fili sannan muke yadda. So da aka sake ta mana wasa da hankali a koma gefe ana mana dariya. Kiran sallah ya ishe ka alfarma da Annabi alaihi salam ya ce la yasma'u mada sautil mu'azzini insun wala jinnun wala ɗairun wala shajarun wala hajarun ila shahida lahu yawmal qiyamah. In muryarsa ta miƙo duk inda ta tsaya, da mutum da aljan da tsuntsu da itace da duwatsu sai sun masa shaida gobe alƙiyama. Ya ishe ka darajar kiran sallah. Sannan darajarsa ta kai cewa duk abin da ya faɗa in ka kwaikwaye shi sai aljanna zaka. Yaushe za ka tsaya sai ka je ya fito daga Ka'aba tukunna? Sannan ɗakin da Ubangiji ya ce Baitul Atiq shine awwalu baitin wudi'a lin-nas. Duk abin da ka sani a duniya yau ta bi ta kansa ma ban da Ka'aba. Ko me ka sani tarihin kowace irin daula da kowane irin abu duniya ta bi ta kansa sai dai labari, amma shine farkon ɗaki har yau yana nan da kimarsa. Ana ta ziyararsa ana komai har yanzu. To wannan ya ishe ka darajarsa ai. Kuma Annabi alaihi salatu wasallam sun zo sun zaga shi sun yi abubuwa, albarkarsa tana ta ƙaruwa saboda su annabin ƙarshen zamani ya zo alaihi salamu ya tsarkake shi da komai. To yaushe kake neman wata sai ƙofa ta buɗe daga ciki tukunna. Annabi sai ya zo damar gidan sai na Ali radiyallahu ake fito masa da tutocin yaƙi. Yana nan tsakanin babu Jibril yanzu da babu Baki, a daidai gidansa yake ana radiyallahu anhu. An fito masa tutocin yaƙi wata rana. Duk wanda ya ba tutar yaƙi na baka sai ya masa mubaya, amma ya tsaye da Bilal a kusa da shi, sai ce baka naɗu ba sai ka yi wa Bilal mubaya. Sai ya ba hannu ɗaya hannu da Bilal ya ce domin shi ne yake ambaton suna na kullum sau biyar kiran sallah. To na shine darajar masu kiran sallah, darajar masu kiran sallah. Shi yasa nake cewa Kano an yi mata babban rashi. Babban mutum a Kano ya rasu wannan makon da ya wuce, shine sarkin ladanai na Kano. Saboda mu san darajar ladanci bai saba mu ɗauka wani abu ba ne, amma an samu babban gibi wanda yake kiran sunan Annabi alaihi salam kullum sau shida, asuba sau biyu ake, sannan azala asar magariba isha, shi yake wannan. Ai ba ƙarami ba ne a mizanin Allah, babban mutum ne. Allah ji kansa ya gafarta masa. Duk wanda yake ladani ai ya ci riba. Haɗuwar nasu a naƙan yawmal qiyama, sun fi kowa tsawon wuya a dinar ƙiyama saboda darajarsu. To amin. To kaga shi ne wannan. Sannan ɗakin da bayan da za ka yi ibada da daga ita sai aljanna ta tabbata sai ka kewaye ɗakin. Ita ce aikin haji, sai ka kewaye ɗakin tukunna sannan haji za ta tabbata. Amma ka kewaye shi ba shi kenan. Ya ishe su daraja. Amma duk mun aje wa'annan wai sai mun ga wani abu a fili saboda mun lalace, shine sai Yahuda su dinga shiryo wani abu da shegantaka, ba su shegantaka wani ba san ko ba, suna ta amfani da dama suna ƙara baza musulmi, kuma ana ƙara nuna cewa ba nutsatsu ba ne ba san abin da suke ba. Ya kamata mu fahimci wannan mu gane. Wannan shine abin da zan ɗora mu a kai, cewa duk abin da yake na fili mutumin yau ya fi yarda da shi.
Amma abin da baya iya ganin sa a fili ba kasafai yake da shi ba. Dangane da addu'a ita ma, mutanen yau mafi yawa ba su yarda da ita ba. In yayi addu'ar ɗarɗar yake yi, bai yadda ba, sai ya dinga jin tsoro. Yaushe kuma ba zai tafi. Ran da wani ya yi gida, ya ka addu'a sai ce zai aje karnuka. Na ce na meye kuma? Na ce ka yarda da addu'a ba ke. In ka yarda da addu'a ba ruwanka da wani kare da za ka ajiye. In kuwa kana da ka aje karenka, in ka ki Allah ba zai saurari addu'a ka ba dama, dan ƙarya kake yi. Ƙarya kake. To fiye mutanen haka suke. Ya ce wai na kuma ya zo yana wani kame kame. Karen me? Wani su fesa masa wani abu shi ke ne ya faɗi ya mutu. Ina ruwan? Wata shekara nan daidai asibitin Waziri Ibrahim, lokacin gurin ya zama ɓatacce, ana yawan sata, duk abin da gurin a sace shi. Tijjani mu motarsa ta lalace, Honda ce. Ya kirawo electrician ɗinsa, ana ce da shi Abdurrahim. Abdurrahim ya zo. La'asar ta yi, rasa yadda zai yi ya gyara motar nan. Sai Tijjani ce masa bata a nan. A nan sai duk abin da yake cikinta ma ba zan cire ba. Abdurrahim daga fitowarsa daga sallar asuba can ya tafi, ita da mota ko abu ba abin da ya taɓa ta. Sai ya bar mota ya da gida kallon Tijjani, wai so yake gan shi waya aka yi haka. Ya ce mun yadda da abin da iya musu karo gaskiya ne, addu'a ita na yi, ba wanda ya sai taɓa mun mota. Amma mutumin yau ya ce yana da wannan ko ya shiga wani kame kame. Ina ruwan Allah da mai ɗarɗar. Wannan halin da muka samu kanmu kenan a ciki, ba ma iya komai. Wata tafiya da muka taɓa yi, ita ma hakan aka yi. Sai mutane suka dinga zuwa suna ba da dubban kuɗi, wai ana musu escort a wuce. Ya ce to an taɓa haka. Musulmi, malami, wani ma haddace Ƙur'ani a cewa daji yake jin tsoro? Idan aka ji tsoron daji, ai da shi da tsakar ɗakin ka duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne. In ka kalli addu'ar matafiya kaɗai, ka san banda annabi banda zai tsara ta. Allahumma subhanallazi sakhkhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina haza albirra wa taqwa. Shi yake roƙa, albirra wa taqwa. Wa min al'amali ma tarda. Aiki ko wanda ka yadda da shi. Allahumma hawwin alaina safarna haza. Ka sauƙaƙa mana tafiya, waɗawai anna bu'da, ka takure mana nisan tafiyar. Allahumma anta sahibu fi safari. Allah kai ne abokin mu a tafiya. Ka san Allah tare da kai, tsoron wa zaka ji? Sai dai ba da gaske kake ba. In Allah yana tare da kai ba wanda ya isa. Anta sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli. Iyalin da na bari kuma kai ne mamayina a kansu. Sannan ka tafi kana wani abu daban. Da ban bisa duk mutane ba yadda suka yi ba, shi yasa waje ta ko abu ya ɓaci. In zai wuce gari ba ruwansa. Annabi ya zo mana tsari, in duk garin za ka wuce a mota kuna tafiya kana dosowa, sai Allahumma rabbas samawati sab'i wa ma azallanna wa rabbal ardina sab'i wa ma qalaina wa rabbar riyahi wa ma zaraina wa rabbash shayatin wa ma azallanna inni as'aluka khaira hadhihi alqarya wa khaira ahliha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ahliha wa sharri ma fiha. Allahumma habbibna ila ahliha wa habib salihi ahliha ilaina. Ka wuce. In garin zaka shiga shikenan, in zaka sauka ko wani abu ya lalace ko kama ruwa ko me za ku yi, kar wanda ya zira kafarsa a ƙasa sai ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Ka sauka, ba wanda ya isa ya zo ya ritsa ku a gurin ya muku na. Amma sai fa ka yadda, in kana ɗarɗar ba ruwan Allah da kai, zai rabu da kai, rabu da kai. Abu da imani ake. To wannan shi halin da muka faɗa kenan a yanzu, shine muka cutu gashi nan. Eh, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Kuma shi imani dama yana yin fumfuna ai, sai an ƙara jaddada shi. Shi yasa sai a ta roƙon Allah. Mu yanzu roƙon Allah za mu yi ta Allah jaddada mana imani, a sake rura shi, ya sake zama garwashi ringis. Allah yi mana wannan. Shi ma yaƙinin haka yake fumfuna, shi ma sai an yi ta ƙoƙarin raya shi. Dukkan shubuhati za su taso maka, Su sa ka kai rauni a sha'anin Allah da sai ka bar shi tukunna. Haka ake yi. Haka ake ta fama irin wannan abin. Akwai suna nan da yawa a yau. Akwai wanda zai ce shi yanzu ya ba malami kuɗi ko ya sa a yi sadaka a kan rashin lafiya ba zai yadda ba, amma zai ɗebi kuɗin ya kai waccan ƙasa a bi masa biza cikin wulakanci, ya biya kuɗin jirgin sama ya je asibiti. Akwai ƙasar da in aka je ma likitan zai dinga cewa "My patient is my lord." Haka suke inda yana mafi yawa in aka je likitocin aka ce "My patient is my lord." Me yasa zaka ce ka kai kuɗin ka can? Kai ne Allah safawai, kai mara lafiya. To kuma kai ne Allah sa maganin me zai maka? Ko zuwa ƙasashen da musulmi suke sai a ƙi zuwa. Gara mutum ya je inda musulmi suke, za su yi maka kalmar shahada, za su yi musulmi ne su, za su yi maka abin da sun san abin da musulunci yake ciki. Mutane su dinga sadaka in bala'i ya taso, to duk sai a ƙi. An raja a kawai kowa ya riƙe hannunsa. Addu'a na ita ce yanzu duba kanan nan, an daɗe a ne mata addu'a. Da duk kullum daga an yi isha mutum zai haura kumi ya dinga zaga birnin Kano yana tilawa Ƙur'ani, sai inda aka yi asalata zai tsaya sai alama gobe nan gurin zai ɗora. Mai martaba tunda ya rasu, ba ina faɗa ba zai ba komai ba ne, da yana da ne ba zan faɗa ba. Wani sai ka ga abu ya taso guguwa a ƙasar nan, amma da safe Kano kuwa sai tafi kasuwa. Ma'aikaci tafi bai san me aka yi ba. Wallahi a dare ɗaya bawan Allah nan sai kashe miliyan 100 da daddare, a ba wa ne, a ba wa ne a yi addu'a. Gidan malam wane akwai ashafa juzu'i kaza na gidan su wane ne, juzu'i kaza na gidan su wane, juzu'i kaza, duk sai a kai, sai su gama ba ku sani ba. Da safe ɗan kasuwa ya tafi sa kasuwa, ya tafi kasuwarsa, ma'aikaci tafi bai san me aka yi ba. Haka suke. To haka kurin mutane yanzu a nemi a lalace a sauka da ka shi sa ga duk abin da ya taso in ya zo nan zai tsaya. Sauran ƙasashe a ƙasar nan suke duk bala'in ya tafi Kano, an san za a Allah zai kare shi. To Allah samu koma kan tafarkin magabata mai inda suke mu tsaya akan wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi.